Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina tare da shehun malami, Malam Abubakar Maɗatai. Da gani ba tambaya, na san mutane ko da ban faɗi sunan ba ma sun san malam. Yana cikin tawagar malamai da suka kula da alhazai wajen faɗakarwa a hajjin nan na bana, hijira 1446, daidai da shekara ta 2025. Akramakallah, akan gan ku tare da ku sufaye da 'yan izala, komai kuna tafiya daidai. Duk da dai watakila wani tanti an so a yi yar hatsaniya kan limanci, amma an warware wannan. Har shi Sheikh Imam Muhammad Nasir Adam ya ƙarfafa magana kan haɗin kai. Sheikh Abubakar Maɗatai, kai me za ka ƙarin haske, me za ka faɗa kan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Babu shakka, da farko dai mune wa Allah godiya haɗuwar mu a wannan mausumi mai albarka na aikin hajji, wanda a cikin adadin mutane masu yawa, kamar yadda aka sani, a cikin ƙasarmu muna da population sama da miliyan 200 da wani abu. Allah ya zaɓo ku a cikin ku, wato tsirari wanda suka zamanto za su zo su yi aikin hajji a wannan shekara. So alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya na zaɓar mu, ba don mun fi kowa ba, muka samu kanmu a cikin masu yin wannan ibada mai girma a cikin wannan shekara. Fatan mu shine Allah ya karɓa. Sannan kuma ya dai gabata irin natijoji da aka samu a cikin shi wannan shekara na wannan aikin hajji da aka yi, musamman a yawaitan malamai da wa'azuzzuka ta guri-guri da kuma faɗakarwa ga yadda za a aiwatar da aikin hajjin saboda sababbin abubuwa. Don shi aikin hajji, ko da mutum yana da ilimi ya san harkokin komai, to yana da buƙatar a yi masa bita yadda al'amuran suke, domin ba dole abin da ka samu a shekarar da ta wuce ya zamanto shekara da mai zuwa da ka zo ka same ta haka ba. Kakan samu wani lokacin an samu canje-canje. To alhamdulillah, muna wa Allah godiya, an samu malamai dama tun a can an fara faɗakarwa, sannan a hanya ma an faɗakar, sannan a cikin Madina da aka zo ziyara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nan ma an faɗakar, an yi bayani kan ladabin ziyara da sauransu. Sannan kuma aka zo Makka, tun daga abin da ya shafi aikin hajji tamattu'i ga masu yin fara umara, da kuma aikin hajji ifradi ga wanda suka ɗauko aikin hajji tsaba, duka an yi faɗakarwa, an faɗi yadda al'amuran suke. Kuma malamai sun dinga bi gaba-gaba, ga yadda ake a Arfa, ga yadda ake yi a Mina, ga wannan kwanakin da za a yi, in ta'khiri za ka yi, in ta'jili za ka yi. Saboda haka muna wa Allah godiya kan wannan. So tambayar da kai misali kan abin da ya shafi haɗin kai, wanda alhamdulillah Sheikh Muhammad Nasir Adam, Allah saka masa da alkhairi, ya tsawaita rayuwa, ya sa ya ƙara albarka, ya ja hankali a gaban manyan malamai a Arfa cewa babu abin da zai kai mu mu samu ci gaba cikin al'amura na addini in ba haɗin kai ba. Kuma shi haɗin kan nan, dama za ka sha mamaki. Ka ga wai ilimin mu ne yawa ne ya wuce ilimin magabatanmu, wanda kullum muna koyi da su, kuma kullum faɗa muke cewa fahimtar magabata. Idan mu ne kullum muna cewa mu ɗauko shehunan mu manya wanda suka shuɗe, mu ce da su za mu yi koyi. In ma yan izala ne suke cewa a wato Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata. So kaga kowa yana da'awa akwai magabata, akwai magabata. To shin idan muka yi la'akari, shin magabatan nan sun taɓa saɓani a junansu ko ba su taɓa yi ba? Wannan abu ne a fili. In ka ɗauko tafsirin Ɗabari, babu wata aya zai wahala ka wuce aya ka ji an ce ittafaqal ulama wa ala haza. Sai kowace aya ƙarƙashin fassararta ka ji an ce malamai sun saba, malamai sun saba. Ashe saɓanin nan akwai shi. To amma ya ake saɓani wato wanda yake na addini, wanda yake abun koyi? Akwai saɓani babu shakka, domin a cikin saɓanin nan akwai rahama. Wannan ya tafi akan kaza ya ɗan shaddada, wannan kuma ya tafi akan kaza ya ɗan haffafa. Saboda haka a cikin wannan akwai rahama ga al'umma, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin da Imam Malik ya sha faɗarsa, ikhtilafu ummati rahma. Saboda haka wannan abun a fili yake. To saboda haka saɓanin in akwai shi, to ana yin, akwai abubuwan da ake. Abin da sa nake cewa kamar mun fi na gaba amma wanda suka shuɗe ilimi, wanda kuma ba gaskiya ba ne. In ma ranka ya baka, kai ma ka san ba gaskiya kake faɗa ba. Misali da Imam Malik. Maliku an haife shi a shekara ta 93, ya rasu a shekara ta 179. Imam Malik, kaga Annabi ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa khairun nasu qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Fiyayyen tsara na al'umma shine karni na. Karni shine shekara 100.
To Imam Maliku a cikin wannan shekara 100 aka haifas, sannan kuma ya rasu a cikin shekara ta 200, domin 179 ya rasu. Sannan bayan ba ma Maliku ba, Abu Hanifa kansa shekara ta nawa aka haife shi? Shekara ta 80 aka haifas, ya rasu a shekara ta 150. Ka gani? Saboda haka ya girmi Imam Malik da shekara wajen 13. Amma sai da ta kai ta kawo sun zauna tare da Ahmad dan Hanbali, ya ma yi ruwaya a gurin Malikun da kansa. Sannan wannan bai hana dama can Abu Hanifa a malami Maliku ya same shi, shi ma Maliku ya zama malami. Ana nan Shafi'i da aka haifa shekara ta 150 ya zo gaban Imam Maliku ya karatu. Wannan bai hana su saba tsakaninsa da Imam Malik ba. Har ila yau ana nan sai ga Ahmad dan Hanbali shi kuma, wanda shi kuma ƙasa yake da Imam Shafi'i, shi ma ya zo yi karatu a gurin Imam Shafi'i, kuma wannan bai sa su saba da Imam Shafi'i a cikin fahimta ba. Amma duk wannan silsila ta malamai baka taɓa jin an tada hankali, baka taɓa jin zagi, baka taɓa jin cin mutunci, baka taɓa jin lafazin bid'a ko shirka ko wani abu wanda ya taso daga bakin wannan zuwa wannan ba. Ashe akwai saɓanin ba babu ba, amma ya ake wannan saɓanin tare da mukhalifi? Kullum ina yawan faɗa ko a makaranta da yawa za ga an saba tsakanin wani da wani a wannan zamanin, kawai sai ka ce wani ya zama ɗan bid'a, wani mushriki ne, ko wani kawai wannan kafirci ne, ko wannan bid'a ce. Wannan mu za mu ga hatta abin da ya shafi kai ka fahimci abu kaza, ni na fahimci abu kaza. Idan wani ya fahimci wani abu, za mu ji Maliku a da yawa a cikin wadda yana faɗa, sai ka ce ni akan wannan na sami mafi yawan malamai na, kuma shi ne abin da na fi zaɓa cikin al'amura na. Ma'ana akwai wani zancen na wasu malaman, kaga bai kore shi ba. Ƙarshen abin da Maliku zai faɗa akan wannan abu sai ce shi akrahu kaza, ya karhanta abu kaza, amma ba ya haramta ko ya ce bai yadda ba, ko ya ce kafirci ne ko bid'a ce ko wani abu makamancin haka ba. To saboda haka ni ina mai jan hankali wato bisa geza ga abin da shi Malam Sheikh Muhammad Nasir ya faɗa cewa ƴan uwa ya kamata mu ji tsoron Allah. Ba abin da manzon Allah zai so irin a haɗa masa al'ummarsa guri ɗaya. Kai daga can kana da al'umma, kana da ɗalibai, suna kuma sauraron maganar ka, to ka yi ƙoƙari ka haɗa wa manzon Allah al'ummarsa, ba ka bazan wannan ka kori wannan. Kuma idan muna wannan abun kullum, wato rikici, kullum nisanta ga juna, yaushe za mu samu damar haɗuwa har ka fahimce ni na fahimce ka? Ba zai yiwu ba. Sannan kuma still in mun ce kullum haka za mu dinga yi, shin mun toshe al'umma da suke son shigowa a cikin addinin musulunci? Domin yanzu kowa zai shiga musulunci, la'akari zai dinga yi, to wajen wa ba za ni? In na je gurin wancan, dama ya kafarta wancan. In na je gurin wancan, ya kafarta wancan. To Allah jama'a mu ji tsoron Allah, mu sani cewa wannan nauyin da Allah ya ɗaura, ko yaya Allah ya sanar da kai wani abu, to yi ƙoƙarin ka sanar da shi ga al'umma. Kuma ka shiga cikin wannan ziri na al'umma masu sanarwa wanda su ne malamai, kuma ka sani sai Allah ya tambaye ka akan wannan abin da kai. Saboda ni ina mai kiran jan hankali ga kaina da kuma sauran ƴan uwana, musamman wanda du'at ne masu kira ne zuwa ga al'umma, kira ne zuwa ga addinin Allah. Mu ji tsoron Allah, mu daidaita tsakanin al'umma. Mu iya kawo fatawa da irin abubuwan da ba abin da zai hargitsa al'umma ba. Yau akwai abin da ko da haka yake a cikin shari'a ta addinin musulunci akwai saddu zari'a. Saddu zari'a ko abu ya halatta dan kare kawo rikici sai a kautar da wannan abu a ce a wannan abun makaruhi ne ko kuma yanzu ba za a yi shi ba saboda dalili kaza. Duk wannan mun ji shiga dalilan sana a Qur'ani, ga dalilan sana a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba za su yi ba. Saboda haka wannan shine ni jan hankali na a cikin wannan, zai zama to kamar giza ce ta abin da Sheikh Muhammad Nasir Adam Allah ya kara masa lafiya ya faɗa.
Alhamdulillah, Sheikh Abubakar Matatai, na san kima lokacin ko ba ga kai tsaye kana raddi ba, kakan mai da martani kan wasu abubuwa. Wannan cewa da ake yi abubuwan da kuke akwai bidiyo a cikin an faɗa, na san baya ma daɗi. Shi yasa kake ɗaukar waɗannan matakan. In mutum ya ce, to matsalar mun tattauna kwanaki da wani malamin ma, na ce yayin da salafawa ke cewa sufaye, wasu sufayen fa yan bidiya, su ko wasu sufayen kan cewa wasu salafawan cewa makiya manzon Allah ne. In haka ne, Sheikh Abubakar Matatai, ya za ku yi kuma magance wannan?
To, babu shakka a lokacin da wani ya yi idlaƙin biɗa ga wani saboda ya ga yayi wani abu, na farko dai shi wannan mai idlaƙin biɗa ɗin idan aka bibiye shi za a ga akwai lafazin jahilci tare da shi, magana ta gaskiya kenan. Domin shi sa Shehu Usman Dan Fodiyo a cikin Ihya'us Sunna ya yawaita magana a muqaddima cewa kada mutum ya inkari kan wani abu face yayi isti'abi na ilimin wannan abu. Za ta iya yiwuwa kai abin ilimin ka ne bai je wannan gurin ba, sai ya ganin wannan abin biɗa ne.
So kaga rashin haka sai zama ya kai ka zuwa ka shiga wani abu daban. Sannan kuma ila yau, idan mutum ya bid'a, ai ba a ce masa dan bid'a kai tsaye. Ina ma laifin a ce malam abin da kai wannan abin bid'a ne, babu shi a cikin addini, ko kuma ga dalilinsa ga dalilinsa da sauransu. Kaga an yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da wani mutum daga sahabban manzon Allah, kuma mai girma ne, Abu Zar Gifari, Allah ya kare da gare shi, ya kalli wani ya aibata shi da kabilarsa a cikin sahabbai. Mai manzo Allah ya ce masa, ta ce innaka mru'un fika jahiliya, ka lalle akwai jahiliya tare da kai. Kaga bai ce masa jahili ba, irin yadda mutum zai ce bid'i, wani dan bid'a ne, wannan ba haka ake yi ba, baya daga cikin ka'ida. Ina ma da kayi koyi da annabi, misali lokacin da ga mutum yayi wani abu na bid'a, ka ce kai wannan abun aikin nan naka bid'a ce. So wannan kaga abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, shi kansa misali kamar lafazin sufaye da ka faɗa yanzu, ai kaga da yawa wasu musamman sababbin fahimta na addini irin wannan sukan ɗauko duk abin da su ba shi suka fahimta ba, kawai su kalle shi a matsayin bid'a, su ma tsarkake kan su ne Ahlus sunna. Wannan suna ne malamai tuntuni sun yi rubuce-rubuce a kansa kuma sun faɗi yadda al'amuran suke. Misali ka ɗauko Abdul Qahir al-Baghdadi, ɗaya daga cikin manyan malamai, yana da littafi mai suna Al-Farqu Bainal Firaq, ya rasu a shekara ta 422. Kaga tsakaninmu da shi a yau ana magana shekara 1000 ne da wajen 40 da wani abu. So da 20 da wani abu. To shi wannan malami, wato Abdul Qahir al-Baghdadi, a cikin littafin sa Al-Farqu Bainal Firaq da ya tashi, kaga ana magana wai wannan fa ana ba da labarin mutumin da bayan shekara 1000, rasuwarsa sama da shekara 1000, a cikin littafin sa Al-Farqu Bainal Firaq ya rubuta ya ce wato Ahlus sunna samaniyatu asnaf, su Ahlus sunna wal jama'a sun fi takwas ne. A cikin su da ya tashi ya dinga jerowa bayan ya kawo alqurra da hafaza mahaddata hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma'abuta humatul aqida da ma'abuta abubuwa, ƙarshe da ya zo na shida sai ce as-sufiyya, su ne sufaye. Kaga duk sai sa a cikin zirin Ahlus sunna wal jama'a. Shi sa wata rana shi wannan malam Jalo Jalingo, ai ka kwanan nan yayi wata magana na cewa sufaye suna cikin babban zaure na Ahlus sunna. An ka lura sai aka yi masa ca aka kuma ya tashi ya ɗauko littafin Ibn Taymiyyah mai hada wato Majmu'ul Fatawa, ya ce fa a cikin nan fa ya gani gashi a rubuce ya faɗa. To amma sai aka yi masa ta. In ka lura ai shi ma wato masu wannan raddin gare shi irin mutanen da ba sa son zaman lafiyar ne, ba sa son haɗin kan al'umma annabi. Wannan su ne shine kawai dalili. Amma ba haka ba, shi da'awar Ahlus sunna in ma wato wani ya kalli irin wannan yanayin yadda suke ɗauka, sai kaga zai zama matsala. To wannan ɓangare na farko kenan. Bangare na biyu, magana cewa a cewa na makiyin annabi ne, babu shakka wannan kuskure ne. Domin duk mutumin da kace masa makiyin annabi, ka fitar da shi daga addinin musulunci. Ba mutumin da zai ce bai san annabi kuma sannan ya zama musulmi gobe, ƙarya yake wallahi, babu musulunci tare da shi. Shi yasa da yawa muna yawan kwaba ga yan uwa a lokacin da za ka dan izala ka ce masa ai makiyin annabi ne, wannan kuskure ne. Amma yayi abu kaza na rashin ladabi akan sha'anin manzo Allah, wannan gaskiya ne. Domin akwai wasu al'amuran da zaka ji su da yawa daga bakin su wanda rashin ladabi ne. Kuma ma babu shakka abin da yake janyo irin wannan abubuwan shine rashin zama a zaure a tare da malamai a yi karatu. Mafi yawancin su suna zama malaman kansu, su siyo littafi da kansu, su karanta da kansu, su ba da fatawa da kansu. Wannan an taɓa kan wannan an shiga cikin matsala. Saboda haka wannan shine a gurguje, Allah ka samu dace.
Yawwa, kafin wataƙila mu karkare. Sheikh Abubakar Maɗatai, akwai wani abu da kuka yi a Kano? Kuka haɗa kai tsakanin malamai na Tijjaniya, malamai na Salafawa, malamai na Izala da malamai ma na Kadiriya. Saboda batun nan da ya shafi Sheikh Abdul Jabbar, har aka yi zama, aka yi muhawara kuma wanda daga ƙarshe dai ku ne kuka yi nasara, sai aka riƙa kiran ku da 'yan maja. In wani ma daga cikin wayannan malamai ya fito ya magana, sai a ce a ga na ji wani a ce a wani ɗan autan maja wani kaza, amma kai dai kai ne ina jin madugun da yake in ana maganar Maɗatai to babban suna ne a wannan tafiyar. Tambayar da nake so na yi, shin Sheikh Abubakar Maɗatai, ka yi nadamar wannan mataki da ka ɗauka ka shiga majan nan har ya kai ga yau Abdul Jabbar yana gidan yari?
To, da farko dai lafazin maja da ake faɗa cewar an haɗe tsakanin izala da ɗariƙa da kadiriya, Tijjaniya, eh wannan gaskiya ne, a wannan lokacin an yi, kuma ta haka ne ma aka samu nasara.
Shi yasa da jawabin da nake na cewa a yi ƙoƙarin haɗuwar kai kan dukkan al'amuran da ya taso mana baki ɗaya. Ba wai fahimta ƙyale kowa da fahimtarsa, amma dai a haɗu baki ɗaya, wa ta sami bihamdillahi jami'an wa la tafarraqu. Mu haɗu baki ɗayan su gabaki ɗayan mu sunan mu musulmai. To wannan shine abin da zai ƙara haɓaka addinin musulunci. Shine abin da kai kanka wato zaka zai zamanto idan wani ya zo shiga musulunci a gurinka da ya fara tambayar ka maganar rabar rabar ta mu duk ɗaya ne baki ɗayan mu, mu dukkan su baki ɗaya. Saboda haka lafazin maja idan an faɗe shi wannan ba wani abun tada hankali ba ne ba. Wala ma ita majan nan ai tuntuni an yi ta, ba wai yanzu ne aka fare ta ba. Ai idan ba manta ba ta nan Saudiya Shehu Ibrahim Niyas Allah ya kare da gare shi, ai yana daga cikin jagorori a cikin Rabida ta al'alamar Islami wanda aka kafa ta a cikin wannan ƙasa. So kuma har yanzu ba a fasa wato kiran jikokinsa ba ko 'ya'yansa a cikin wannan harka ta Rabida idan za a yi wani abu na wanda ya shafi addinin musulunci na duniya baki ɗaya. So za ka ga majar akwai ta kenan. Sannan kuma har ila yau Shehu Muhammad Nasir Kabara Allah ya masa rahama, ai lokacin da ya tashi da kansa ya tafi har gidan Malam Abubakar Gumi, kaga Malam Abubakar Gumi dan izala ne kuma ɗalibinsa ne, amma haka ya tashi ya je gurinsa yana neman sa a zo a yi maja dan a ƙarfafa addinin musulunci. Duk wani saɓani da yake tsakanina da kai ko yake saɓani tsakanina da wani, so duk wannan ajiye shi, mu zo mu ga al'ummar manzon Allah idan za mu sata. Kaga duk wannan shine fa'idar haɗuwa ba fa'idar rabuwa ba. So wannan ɓangare ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, maganar ko in ce na uku, maganar wai na yi kai na yi me nadama. A ni ban taɓa nadama ba. To ai abin da yasa me zai kai kai nadama kan abin da kai ka san ka yi shi da hankalin kai ba cikin rashin lafiya ba. So abin da ya faru babu shakka wanda ya ji kasa na baya, ai na faɗa cewar ni da hukunci a hannuna ke da tunawa na yi hukuncin. Saboda me? Saboda magana ta gaskiya, mun fa muna karanta Ashfa. Ni na gaji karanta Ashfa daga wajen kakana, mahaifina. Ni kaina yanzu na kai shekara 23 ina karanta Ashfa, ina karanta da Ashfa. Kuma a cikin Ashfan nan ita Alƙali Iyad, kuma babu wani jagora wanda ya san yake faɗar haƙoƙi na Annabi Muhammad a cikin marubuta duka irin Alƙali Iyad. Malamai da yawa sun wato ɗaga masa tuta a wannan ɓangare. Hatta Ibn Taymiyyah da ya zo a sanin masu ala shatimar rasul nasa, ba shi da wani marja'i mafi girma irin littafin Alƙali Iyad na Ashfa. So haka kaga littafi ne wanda ya yi isti'abin haƙoƙi na manzon Allah. Ko abin da wasu ba su gane ba, ya kamata su fahimta da kyau. Na ji wasu na cewa har ma da wasu wanda za ga kamar akwai burbushin ilimi tare da su, amma sun ce mu ba mu taɓa jin inda wani ya zagi annabi ba. To ai ba su gane ba. Shi zagin annabi ba wai ana nufin cewa sai ka yi ashariya ba ne. Ya kamata a san wannan ka'idar. Annabi ba kamar kowa ba ne. Ba ashariya ake akan haƙƙin annabi ba. Ai ba mu haƙƙin annabi ba, haƙƙin mai girma. In ya zamanto mai girma ne, ba sai kai zagi ba, ba sai kai lafazin ashar ba, ba a ce ka zage shi. Saboda me? Saboda hadisin da ya zo a cikin Sahih Muslim. A cikin Sahih Muslim hadisi ya zo na ɗaya daga cikin sahabbai guda biyu da suka tattauna, ɗaya muhajiri, ɗaya kuma daga baya musulunta. Sai wannan da musulunta daga baya yake gaya wa muhajiri, wanda shi fa ina tare da manzon Allah a Makka har suka yi hijira daga shi zuwa Madina, kaga shine babban sahabi a ciki. Sai ke cewa da shi, Abdurrahman dan Auf ne, sai ke cewa da shi, innakum tastaqiluna alaina bi ayyamin sabaqtumuna biha. Yace wannan abu, wannan gargaran da kake mun, wato kawai fa dan kun riga mu shiga musulunci ne. Yanzu wannan lafazin da ya faɗa masa, ai kaga yana matsayin ƙarami, tunda Allah ya gaya mana Qur'ani, la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu husna. Kaga dukkan su masu daraja ne, amma ɗaya ya fi ɗaya. Wanda ya zauna tare da Annabi a Makka ya wahala, sannan suka taho Madina tare da shi, ya fi wanda sai daga baya ya musulunta. To saboda haka wannan wanda ya musulunta daga baya shi ke gaya wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina tare da manzon Allah, yake ce masa kawai dan kun riga mu shiga musulunci. Amma mai manzon Allah ya fasara wannan abun sai ce la tasubbu ashabi. Ma'ana wannan abun sabbu ne. Kaga nassi ya tabbatar da cewa gayawa na sama da kai magana mara kyau zagi ne. To saboda haka wannan shine sabbu. Shi yasa ba wai a shari'a ake magana ba, a lafuzan da zaka ɗauko su marasa daɗi, marasa masu maƙaƙi, ka jingina zuwa ga Annabi Muhammadu. Kuma sannan abin takaici shine ka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an ce masa wa kaza, sannan a je a bincika inda ka ce an ce, a duba sai a gaba a gani ba, a ga ya tabbata kai ka faɗa. Wannan shine abin da alƙali ya faɗa cikin Ashfa. Ashfa ya kawo iki cewa wato idan an tuhumu ko wa in tuhima, an tuhumi hazal haki fi ma hakahu, Annahu sami'ahu annahu ikhtalaqahu wa nasabahu ila ghairihi. In aka tuhumce shi, shi ne haka yi tozance ya ce shi aka tuhumce shi cewa shi ya kirkira ya faɗa ya jingina zuwa ga wani mai littafi misali. To shi a je a duba, aka duba aka babu, to nan ya tabbata shi ya faɗi wannan magana. Me hukuncinsa? A yi gaggawar kashe shi, a kashe zuwa wajen uwar sahawiya. Wannan shine ƙa'ida ta addini. Saboda ka sha'anin manzo Allah sallama ya fi ƙarfin wasa, ya fi ƙarfin a ce za a yi wani a je zance a dawo, a je zance a dawo. Magana ta gaskiya kenan. Saboda haka babu shakka ni na faɗa ba sau ɗaya ba sau biyu tun kafin a zo wannan muƙabala cewar da hukunci a hannun naki wallahi na yi hukuncin da kaina an gama. To wannan ɓangare ɗaya kenan. Sannan na son ji hankalin wato in tunasantar da su mabiyansa. Ranar kiyama ba fa zancen ba ruwan Allah da wani abu. Ya kamata idan abu ya bayyana a gare ka, kai ma ka nemo kanka mafita. A lokacin da muka yi muƙabala, muna tashi daga muƙabala akwai yaron da da shi aka zo aka kawo wani kamar ɗan daba, da shi aka dinga ɗebo littattafai da shigarwa. Amma da ya ga ubangidansa ya zo ya zauna yana ta gumi, amsa ta ki bayyana. Ya ce au haka lamarin yake? Ya ce kai da ka san da haka amma ka zo kai abin da kake gaya annabi kenan. Nan da nan sai ya juye. Ya ce wallahi da za a ba shi dama da shi zai kashe shi a wannan lokacin. To wannan kaga yau kansa kiyamul laili. To kiran da nake yi ga su mabiya, dan ka san su abin nasu wato akwai wani abu da ya kamata su fahimta. Shi ubangidansa yana can an masa hukuncin kisa, saboda haka an tsare shi. To tsare wannan da aka yi masa sai suke ganin ai mu ne muka tsare shi, mu kuma muƙabala muka da shi, an gama muƙabalar mu. Muƙabala da ya rage masa tsakaninsa da kotu ne, kotu kuma ta je aka bashi aka ringa masa talawumi, talawumi na shekara 1.5. Ya ka amsa wawu. Saboda haka wannan can su je su karata hukunci ne, mu da mu ne ba irin wannan hukuncin zan yi ba. Saboda haka wannan magana da kamar nake gaya maka, ni wallahi ban taɓa regretting ba. Ni na ma fatan wannan ya zamanto shi ne aikin da nake fatan Allah ya karɓe shi a wajena, domin ka je ranar alkiyama da kariya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to wallahi baka da wani aiki sama da shi wanda Allah zai karɓa. To haka wannan shine fatan.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wato na ji daɗi Sheikh Abubakar Madatai da na ji ka faɗi matsayar ka karara. Alhamdulillah rabbil alamin. Wato na ji daɗi Sheikh Abubakar Madatai da na ji ka faɗi matsayar ka karara. Wato inda hukunci yana hannunka ne da tuni ka zartas kawai. Da ba a maganan ma wani a kotu ko a gidan yari ko wani abu irin wannan. A nan kusa da ƙarshe, Sheikh Abubakar Madatai, menene ya sa ka rubuta littafin nan na Awasim, wanda yawanci in na ji ana kawo misalai sai ya zama kamar kana caccakan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ne?
To babu shakka littafin da na rubuta Awasim raddi ne kai tsaye ga 'yan izala. Yawwa, ko kuma in ce wahabiyawa ala itlaq. Tunda kaga a cikinsa akwai manyan malamai, to amma kamar yadda aka sani duk littafi baya wofinta ga barin fa'ida. Yanzu misali, ɗazun nan muke ta magana akan haɗin kai tsakanin su 'yan izala da mu 'yan ɗariƙa da sauransu, wanda kuma idan ka auna shi wannan littafi na Awasim, babu shakka a cikinsa akwai rudud da muka yi zuwa gare su. So amma wani lokacin mukan yi raddin ne da kansu, ma'ana mu gwara kansu guri ɗaya. Bari in baka misali, a cikinsa akwai magana da na kawo ta cewa Muhammad Nasiruddin Albani, an gane ko? Ya faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine fiyayyen halitta ba. Ya kawo shi a guri-guri, ya kawo shi a cikin sahiha nasa, sannan ya sake kawo shi har ila yau a cikin akwai gurare guda uku da na kasa a cikin littafin. So duk ya faɗa ya tabbatar da cewa na farko dai ya fifita Annabi Ibrahim akan manzon Allah. Yau sannan kuma cewa a ce Annabi shine afdalul khalqi, ya ce a wannan yana buƙatar sai an kawo nasi kamar yadda ya kawo a cikin at-tawassul anwa'uhu wa ahkamu. So amma da na tashi raddi bayan na kakkawo malamai mashhurai, to sai na kawo malamai nasa, sai na kawo daga cikin malaman akwai shi Ibn Taymiyyah. Kamar shi Ibn Taymiyyah a wajensa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine afdalul khalqi, afdalul khalqi, fiyayyen halittu duka. Kaga raddi ne wannan kai tsaye ga Muhammad Nasiruddin Albani. Sannan akwai wajen Ibn al-Qayyim, shi ma akwai magana da ya kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine afdalul khalqi. Sannan har ila yau Muhammad dan Abdul Wahhab a cikin wato risalarsa da yayi ya faɗa cewa wallazina ataqidu anna rutubata nabiyina sallallahu alaihi wasallama ala maratibil makhluqina ala itlaqi. Abinda muke kudircewa mu, inji Muhammad dan Abdul Wahhab, shine darajar manzon Allah ta fi darajar dukkan halittu baki ɗaya bisa wawaitawa.
So kaga duk wannan idan ka lura za mu ga wato raddi ne, amma kuma gashi daga cikin gida misali, ba wai duka ne aka haɗu aka zama ɗaya ba. Kuma wannan ne zai iya ba mu haske na cewa idan aka ce ɗan izala guda ɗaya ya faɗi wata magana, to ba za ka zo ka kara ka ce duk ɗan izala aƙida suke nan ba. Kamar yadda kullum muke kira, idan aka ce yau ga wani ɗan ɗariƙa ya zo ya yi faɗi wata magana ko ya yi fita ƙafa, ba za ka ce wannan duka shine aƙidar ɗan ɗariƙa baki ɗaya ba. To wannan shine insafi, wanda i sai a yi masa raddi iya shi. Saboda haka wannan an rubuta shi, kuma da rubuta shi wannan littafi na Awasim akalla ya kai wajen shekara zai kai kamar 15 yanzu haka da rubutawa, ko kuma ma sama da haka. So kaga lokacin kuma yanzu gashi muna ta magana akan haɗin kai ko? To amma gashi littafin ya kuma sannan in ka duba a maganar da ka faɗa cewa an yi raddi ga Ibn Taymiyyah, babu shakka akwai rudud da yawa akan Ibn Taymiyyah a cikin littafin Awasim. So amma akwai littafin da na yi na Raqaul Aswab fi Radd ala Sabil Ashab al-Mudda yana min dawlin intisab. A cikin sa mun kawo abubuwa da yawa wanda suke na fada'il ne na shi Ibn Taymiyyah a cikin sa a wannan littafi. So kaga akwai abubuwa kuma mun yi bayanin irin zantukan da muka yi a cikin Awasim da kuma irin abubuwan da suka sake bayyana gare mu a cikin Raqaul Aswab da sauransu. To saboda dama shi rubutu dan adam baya rasa abubuwa. Yau in kai rubutu a yau, gobe idan wato da zaka samu dama zaka ce ya kamata in canja guri kaza ko in goge guri kaza in canza shi da abu kaza ko wani abu makamancin haka. Imam Malik mun ji a cikin muwaddarsa an ce ya yi rubutu ya daɗe, yau ya goge nan gobe an ce da kayan raƙumi ne kafin ta dawo irin yadda muka ganta a yanzu. To kuma da aikin sa ne. Saboda haka wannan shine abin da yake akwai, Allah samu dace.
Ina ga sai Abubakar a ta a ƙarshe don so na ji ra'ayinka ne akan 'yan Ƙur'ani zalla. Shin kana tare da su, su ma fahimtar su, girmama su akan fahimtar su shikenan a zauna lafiya, ko kuma suna kan kuskure da fahimtar?
Wato ko ɗazu da na magana cewa wato a samu haɗin kai, ba wai ina nufin cewa a samu haɗin kai ba za a fito da wato raddi na wane yayi abu kaza a ce kaza ba haka ba ne ga dalili, a'a ba haka nake nufi ba. Ma'ana ya zamanto mu musulmai ne, wane musulmi ne dan uwana, guri kaza da fahimta wannan bana tare da shi a cikin wannan fahimtar. Idan na samu damar da zan yi masa raddi ko ne masa naƙadi ilimi ko ba haka ba, na yi masa udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. In na samu damar wannan na yi masa, in ban samu ba shikenan. Yawwa, amma ni bana tare da shi a wannan ɓangaren. Shi dan Qur'aniyun shi ai matsalarsa shi wannan wato yana da wasu bambanci da waɗannan duka maganganun da muka yi da sauran firak, domin shi ya jijjige wani al'amari mai girma daga cikin imani. A wayancan ku duka ɗariƙa, izala, salafiyya, waye da sauransu, duka mun haɗa kan wayannan abubuwa guda 11. Kaga muna da kalmomi a wato shika-shikan musulunci guda biyar, sannan muna da sharuɗan imani guda shida. Kaga imani da Allah, imani da manzon Allah. To shi kuma fa a cikin aqidar dan Qur'ani akwai wannan matsalar. Domin inda ya da manzon Allah, to babu shakka dole akwai maganganun manzon Allah. Domin dai ba yadda za a ce ka ƙi yadda da fassarar Qur'anin annabi amma kai ka zo da taka fassarar. Wannan wasan yara ne. Kuma abin takaici da abin ban mamaki, wasu daga cikinsu inda za ka gane ma abin barna ce ga kan ta fito ta barzahar fasad fil bar wal bahri. A yanzu ka auna za mu ga wato ɓangare ɓangare ne a cikinsu. Akwai ɓangaren da su za su yi sallah irin yadda muke sallah, amma kuma sun ce ba su yarda da Bukhari da Muslim ba, ba su yarda da Muwatta Malik ba, ba su yarda da sauran hadisai ba. To amma sai ka tambaye su a ina sun samu wannan sallah tasu? Shin wai da Allah ya ce ku yi wato in ma ya ce usjudu ko irka wasjudu, to ya ake ruku, ya ake sujjada? Ko za mu ga a Qur'ani Allah ya ba mu labarin yadda ake yin sujjada, yakhruna lil azqani sujjadan, da haɓa ake sujjada a cikin Qur'ani yadda ya zo mana. Amma za mu ga su ba haka suke yi ba, yadda muke sujjada haka suke sujjada. A ina suka samu ta? A ina suka kwaikwayo ta? Sannan a cikin Alqur'ani mun ji Allah ya faɗi zakka, aqimu salata wa atu zakata. Ya ake ba da zakkan nan? Ta yaya? Da kuɗi ne ko da abin nan ya ake ba da zakas? Sai a cikin hadisin manzo Allah za mu samu wannan. Sannan idan muka ɗauko wani ya ce ka san akwai shigantaku kala kala. Wani daga cikin su za ga kawai dan tatsine ne, tsabar tsin tatsinanci ne, ba wai qur'aniyun din ba ne ba. Yawwa, misali mutumin da zai ce maka shi sallan ma bai yadda da ita ba. Domin masu cewa wato su a gurin su inna salata kanat alal mu'min kitaban mawquta, wai kitaban littafi ce. Saboda haka littafi fa shine sallas a gurin su. Akwai wasu masu irin wannan aqidar.
Wanda za ga hatta shi wannan da ya shahara na yanzu, shi a gurinsu ma kafiri ne wannan mutum. To irin wayannan abubuwan suna nan da yawa. Mun tambayi wani daga cikin su, ka ce muka ce alga ta malam, bari mu tambaye ka, tunda kai a matafiyarka ba ka da komai sai Qur'ani. To sai muka fara tambayar sa, Qur'anin nan cikakke ne? Yace Qur'ani cikakke ne. Me yasa? Yace Allah ya ce ma farradna fil kitabi min shay'in. Wasu to alhamdulillah mun yadda, da ba haka muke so. Sai to a cikin Alqur'ani Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi suna ashara shahran fi kitabillahi. Ƙididdigar watanni a wajen Allah 12 ne, kuma fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Sai wasu to kaga dama Allah ya ce shahru Ramadan allazi unzila fil Qur'an. Yanzu ina shahru Sha'ban, ina Muharram, ina Safar, ina Rabiul Awwal, ina Rabiul Sani, ina Jumada? Abu ita allazi kafara ba ansa. To irin wayannan abubuwan suna nan, duk abubuwa na addini su zo wannan, kai ka san cewa akwai wata hidima da suka ɗauko na niyyar rusa addini baki ɗaya. Saboda haka irin wayannan ba su ne abubuwa kawai, su suna buƙatar a je a zaunar da su, a koyar da su ilimi. Wannan shine abin da alƙali ya faɗa a cikin ƙarshen Ashfa, duk ya kawo irin tarihin wayannan mutane. Dama manzo Allah ya ba da labarin za a zo, ya ce la ulfiyanna ahadakum mutawakkiyan ala arikatihi ya'ti al-amru min amri fa yaqulu ma wajadna fi kitabillahi tabanahu. Annabi ya ce ala inni utitu alqur'ana wa misluhu ma'ahu. Yace kan na samu ɗayan ku yana kishin gide bisa tukubarsa, umarni ya zo mata daga wajena, ya ce wai mu ba abin da ba ruwan mu sai abin da mu gani a Qur'ani zan yi amfani da shi. Annabi ya ce ku baraka, an ban Qur'ani da misalin tare da shi. Saboda haka hadisin manzo Allah dole ka karɓe su. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Saboda haka bayanin ina gurin manzon Allah, kuma bayanin shine hadisan manzon Allah. Saboda haka wannan akwai matsala ƙwarai da gaske a cikin tare da su. Muna fatan kuma Allah ya mana maganin su.
Yawwa, shi kenan. Sai ga Abubakar Maɗatai, na ce kana da cikakkun abokai salafawa da kuke hulɗa yau da kullum?
Lalle kan ina da abokai da yawa salafawa. Ba zan ma iya irga su ba. Dan yanzu na faɗi wani ma sai wani ya ji haushi bai ban faɗi shi ba. Amma ina da abokai tili. Kai zan ce ma duk sa'anni na na garinmu, kai da ma wanda ba ma na garin namu ba. Su babu shakka duk kusan muna da alaƙa da su, muna kuma tattaunawa da su. Babu shakka. Fatan mu shine wato a samu wannan haɗin kai. Idan Allah ya yi akwai wanda zai iya fahimtar manufarka sai ya iya fahimta. Akwai mutanen da mu mun san su da can aikin su zagin shehunnai. Amma alhamdulillah bisa irin wannan fahimtar sun daina. Suna nan da sunan su na izala, amma ba za ka sake jin sun zagi wani shehi ba. Su ma ta kan suke yanzu. Sun fahimci abu kaza ba haka ba ne, ya kamata a yi kaza, a gyara abu kaza, wani abu makamancin haka. So wannan shine dama kyakkyawan ba.
Wato dai ma dai akwai wani wanda zai ja wani a cikin ko wataƙila sai dai kai kake so ka ja su su koma sufaye kenan.
To ai shi ba wato shi akwai wani abu shi a yau, musamman da mun kalli 'yan zamanin baya da suka wuce, ai shi dan izala ko wato shi ya yadda shi kai game da cin mutuncin waliyan Allah kaɗai, ko da bai shiga ɗariƙa ba, an samu nasara. Shi ma da kansa ya samu nasara, kai ma kuma ka samu nasara. Yawwa, saboda haka wannan ba sharaɗi ne sai an zo an shiga ɗariƙa ba. So amma dai ya kamata ya zamanto an kame, an kiyaye baki ɗaya. Wannan shine abin da ya dace. Allah ya sa mu dace.
Masal alamin zan ta musamman da Sheikh Imam Abubakar Maɗatai, shahararren sufi kuma mazaunin Kano, arewa maso yammacin Najeriya. Akramakallah, mun gode ƙwarai. Muna fatan Allah ya maimaita mana wannan aikin hajji. Baɗi Allah ya dawo da mu muna raye a ci gaba da wannan ibada.
To masha Allah.